Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah ya tabbata a kanku da rahamarsa da albarkarsa. Wannan tunatarwa ne a kan ladubba guda bakwai na ranar sallah. Ina mai farawa da taya ‘yan uwa murna da Allah Ta'ala ya shaida mana ranar sallah da cewa taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya amsa muku ya kuma amsa mana gaba ɗaya. Ladubba guda bakwai na ranar sallah, ladabi na farko shine yin wanka. A musulunci an karantar da mu yin wanka ranar sallar Idi, kamar yadda hadisi ya zo cikin Muwatta na Imamu Malik rahmatullahi alai, hadisi na 428, cewa Abdullahi bin Umar radiyallahu an da sauran sahabbai sukan yi wanka irin wanka na ibada a ranar sallan Idi, don haka ana so mu yi wanka. Na biyu, ana sha'awar mu ci abinci gabanin fitan sallan Idi a ƙaramar sallah, wato sallar azumi. A sallah ta layya kuma ba a cin wani abu sai an dawo daga sallar Idi, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Bukhari, hadisi na 953. Ladabi na uku, ana so mu yawaita yin kabbarori ranar sallar Idi tun daga wayewan gari har zuwa ayyamu tashrik. Waɗannan kwanaki ana so mu yawaita yin kabbarori, su ne Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Asar ya zo cikin Irwa'ul Ghalil a mujalladi na 3, namba na 122, cewa sahabbai suna yawaita yin waɗannan kabbarori ɗin. Na huɗu, a ranar sallar Idi ana so mu yawaita taya juna da murna da fatan alkhairi akan wannan wuni ɗin, kamar yadda asar ya zo cikin Fathul Bari na Ibnu Hajar rahmatullahi alai a mujalladi na 2, namba na 446, cewa sahabbai in sun gamu da juna sukan yi addu'a da taqabbalallahu minna wa minkum, shine Allah Ta'ala ya amsa mana kuma ya amsa muku. Ladabi na biyar, ana bukatan mu yi ado a ranar sallan Idi, mutum ya yi ɗinki mai kyau ko ya ƙura adaka gwargwadon abin da Allah ya bashi. In bai da sabin kaya, ya duba cikin iya abin da Allah ya bashi wanne ne wanda yake mai kyau. Kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na 948, cewa Umar bin Al-Khattab radiyallahu an ko da kaya ya gani masu kyau sai ya ce wa fiyayyen halitta, ai da ka sai wannan kayan saboda sallan Idi. Na shida, an karantar da mu saba hanya. Idan za mu je sallan Idi, in mun bi wannan hanya din, to a dawowa sai mu canja hanya, kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na 986, cewa fiyayyen halitta idan ya je sallan Idi khalafa tariqa, yana saba hanya. Ladabi na bakwai da ke da muhimmanci shine yin layya. Yin layya sunna ce mai matuƙar muhimmanci, kuma idan mutum zai layya ana so in yana da hali ya yanka da kansa. Idan zai yanka da kansa, hadisi ya zo a cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1152, cewa ana buƙatar lokacin yankawa mutum ya ce bismillah, Allahu akbar, Allahumma hadha minka walaka, hadha anni. Zan maimaita: bismillah, Allahu akbar, Allahumma hadha minka walaka, hadha anni, shine da sunan Allah, Allah mai girma, wannan daga gare ka ne kuma naka ne, kuma wannan daga gare ni ne zuwa gare ka a matsayin ibada. In mutum zai yanka wa wani wanda ba nasa ba ne, wani ya ce zo ka yanka, ko za ka yanka wa mahaifinka, sai ka ce bismillah, Allahu akbar, hadha an fulan, sai ka kira sunan mahaifin, misali Ibrahim. Bismillah, Allahu akbar, hadha an fulan, Allahumma taqabbal an fulan wa ali fulan. Sai a wajen fulan sai ka kira mahaifin, misali bismillah, Allahu akbar, hadha an Ibrahim, Allahumma taqabbal an Ibrahim wa ali Ibrahim, idan sunan Ibrahim ne ko wanda zaka yankawa. Waɗannan su ne ladubba guda bakwai muhimmai. Allah Ta'ala ya samu wanye lafiya. Taqabbal Allahu minna wa minkum, kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.